Abin da kake gani yanzu shine asalin yadda atom yake in ji classic model. Ma'ana, haka electron suke zagaya a proton da kuma neutron a tsakiya. Idan muka duba, za mu ga cewa a nan ga electron suna zagaya wannan, in ce proton da kuma neutron. Sai dai wannan zagayen da suke yi ɗin, suna zagaya step kashi biyu ne. Ma'ana, akwai step na farko wanda shine idan muka duba nan za mu ga akwai wasu wanda suke zagayawa a can tsakiya, ma'ana tsakiya su suke zagayawan, wasu kuma suna zagayawan a waje-waje. Waɗanda suke zagayawa a waje-wajen suna mataki, wani mataki ne na shell. Ma'ana, mun san shell kashi biyu ne, akwai shell na ciki, akwai shell na waje. Yanzu bari in ba ku ma ku ga shell na cikin kaɗai, bari in cire shell na wajen. A haka yanzu na bar iya shell na wajen, duk da cewa na bar electrons da suke zagayawa a shell na wajen, amma yanzu kuna ganin iyakan shell na ciki. To idan aka ce shell, ba wai ana nufin kawai iya layin da muka saba, ma'ana irin layukan nan da muka saba nan ne kaɗai ba. A'a, shi shell yana nufin a wuri ne na wasu shell da suke, ma'ana shell waɗanda suke da radius daidai ‘yan uwansu. Misali, yanzu in muka ga faɗin wannan, ga iyakan faɗin waɗannan shell ɗin, amma sauran manya ne sun kai wannan wuri. Ashe idan yadda muke yi har muke zana electron, muke zana proton, har muke cewa electron da proton wannan yana can, wannan yana ina, dukkan muna nufin electrons ɗin biyu na farkon nan kowa da inda zai je, ko in ce kowanne da inda zai je, sai dai dukansu tsakaninsu, ma'ana nisan tsakaninsu da wannan proton duka ɗaya ne. Misali yanzu kamar wannan, in muka duba nisan misali daga electron nan zuwa proton nan ɗaya ne akan a kowane electron guda biyu da suke yawon nan. Abin da nake nufi a nan shine duka electrons ɗin nan da suke yawo guda biyu suna daidai nisansu da in ce proton. Bari mu gani, bari mu ga iyakan su waɗannan electron guda biyun kawai yanzu. Bari mu cire masu yawo a wajen. Yanzu abin da muke gani, muna ganin iyakan electron da kuma shell na farko. Ma'ana ga yadda suke, kamar shell ɗaya suke, amma kuma in muka kalle su a 3D, kaga ga yadda suke, ma'ana suna zazzagaye ‘yan uwansu ne. In muka kalle su a kallo na kawai a zane a littafi, za mu ga kamar misali ma a ce abu ɗaya ne suna zagaya wani wuri. Amma asalin yanzu kallon da muke a haka ɗin, wannan mu ɗauke shi a matsayin shell, ma'ana wa'innan mu ɗauke su a matsayin shell. So don haka wannan shell ɗin nan da muke gani, su ɗin nan su ne ake zanawa a littafi, sai a ce electron guda biyu su ne a first shell. Amma asali idan ka bincika, kowane electron ma da wurin da yake yi daban, kuma kowanne da inda yake bi daban. Inda electron yake bi ɗin nan shine muke ce masa orbital. Menene orbital? Shine wannan layi da electron ke bi, shine orbital. Menene shell? Shell shine inda za ka iya samun orbital daban-daban. Ma'ana daga tsakiyar nucleus ɗin nan idan kai haka za ka samu orbital ta nan. Haka kuma idan ka zo ka canza wurin zuwa misali daga cikin nan nucleus kenan, in ka zo nan za ka ga wani orbital a nan. Idan ka zo nan za ka ga wani orbital ta nan. Haka orbital duka dai ga yadda suke, amma yaya suke? Duka suna matsayin shell ne a nan. Yanzu nan za mu kira su suna shell. Ashe kaga wani electron ɗin yana juyawa ta nan, wani kuma yana juyawa ta can, kuma duka suna a matsayin shell ɗaya amma orbitals daban-daban. Ina tambaye ka su menene orbitals, kawai ka ɗauka mini, ko kuma in tambaye ka menene shell, ka ɗauka ka ce mun kawai kamar a ce ball ne. Misali yadda ball take, misali a cikin ƙwallo, ma'ana ball, akwai wani tsakiya da zamu ce nucleus. Shi kuma shell shine wannan a wajen wannan, in ce wannan Ball ɗin gaba ɗaya, fatan da inda yake ɗaukar iska ɗin. Don haka abu yana da daman ya yawo ko ta ina a kan wannan ƙwallo ɗin. In ya so ya riƙa zagayawa kamar yadda wannan electron ɗin ke zagayawa, misali gashi ne yana bin ta nan ya je ta nan, ko kuma ya zagaya ta yadda wannan yake zagayawa. Misali in muka duba, wannan yana yin sama da ƙasa, ko kuma ce a ganin mu yanzu zamu ga yana yin sama da ƙasa ne. Kaga yana zagayawa ta haka, kowanne da yadda yake zagayawan shi, amma dai tsakanin shi da nucleus nisan ɗaya ne. Wani yana tashi daga misali ta kudu zuwa yamma, ta kudu zuwa arewa, wani kuma gabas zuwa yamma, wani kowanne dai da yadda yake juyawan shi, amma duka ana gaya wurin shell. So wannan electrons kenan guda biyu da suke wurin shell. So shell na farko yana da electron irin wannan fasali ne kawai, kwata-kwata an za samu mai juyawa ta haka da mai juyawa ta haka kaɗai. A shell na gaba su kuma suna nan da yawa, ana samun mai juyawa ta haka, mai juyawa ta can, electrons guda takwas a ciki. Kowane electron yana da daman ya je inda yake so ko kuma ta inda yake so a cikin hanyoyi guda takwas. A nan mun ga hanya biyu ne, shi yasa muke cewa a shell na farko electron guda biyu ne kawai ake sawa. So muna ɗaukan shi a matsayin abu kamar haka ne, shi yasa muke cewa kwata-kwata biyu ɗin. So ina fata yanzu ka ɗan gane kuma ka fahimci cewa, ko in ce ka fahimci menene ake nufi da shell da kuma orbital. Orbital inda kowane electron ke bi, shell shi kuma shine wurin da kakan iya samun electrons kashe-kashe, ma'ana iya inda gejin da za ka iya samun ko kuma wurin da za ka iya samun electron. So in baka fahimci wannan ba a chemistry, za ka sha wahala sosai gurin bayani akan in ce quantum numbers. Don haka idan muka nuna maka su a haka, ma'ana muka nuna maka electrons a haka, ina so ka gane cewa muna so mu nuna maka akwai shell a tsakiya, sannan akwai shell masu faɗi kuma a waje, waɗanda su sun ba da daman a yawo ta wurare daban-daban. In muka duba, ga wani electron ɗin shi ta haka yake bi, haka yake yi, ga wani kuma nan yake bi, wannan misali nan yake bi, kowanne dai da wurin da yake bi, kuma duka suna zagaye wannan nucleus ɗin ne. So wannan dai a taƙaice shine electron da kuma in ce orbit da suke bi, ko kuma in ce orbitals. So don haka yanzu idan na zana maka na ce wannan shine shell na farko, to kada ka ce min ai kawai electron duka suna kan misali layukan ne, ma'ana ba duka suna kan wannan layi ba ne. A'a, aka sani wani kuma yana nan a daidai girman wannan ɗin ne, amma shi ta haka yake kwance. So duka wannan in ce orbital ne, ko kuma in ce a cikin shell ɗin ne dai ake. Kuma za a iya samun wani babba ne wanda ya kai haka, misali akwai wasu a tsakiya, duka dai ba yadda babu. So in ka fahimci wannan, sai in ce congratulation, ka fahimci wani abu mai mahimmanci da ake shan wahalar fahimtar shi a cikin chemistry. So in har ka fahimta kuma ka ji daɗin wannan lesson ɗin, kai mana like, kai sharing, kai commenting har kullum. Kai kuma in ce subscribing inda ba kai ba. Mun gode sosai ma New Science School, sai mun ƙara haɗuwa cikin wasu darussa na kimiyya inda za mu bayyana muku abubuwa dalla-dalla.